Wannan masifa da mai taika mutane, ba ka da abin da kake jira a duniya illa ka ci hakkin wani, wani ma maraya, wani ma maraya. Bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hane mu da cin dukiyar marayu, da cin hakkin da ba naka ba. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ni Abba Zaki, ni Abba Zaki, ni Abba Zaki, babu ni bacin kuɗin maraya, babu ni bacin hakkin wani. Saboda haka ke da kai da kowa ma, wallahi mu guji cin dukiyar marayu, domin cin dukiyar marayu daidai yake da ka ɗauki garwashin wutar jahannama ka sanya a bakinka. Kada ka gauraye dukiyarka da dukiyar marayu. Tir! Me ka nema ka rasa? Ba fa abin da ka nema ka rasa, amma ka rasa me zaka ci dukiyar marayu. Ɗan nasiha shi ta ce, wallahi, wallahi, idan ka san ka ci dukiyar marayu, ko a ina kake, ka gaggauta mayar musu da dukiyarsu, domin billahi allazi la ilaha illa huwa, al'amari ne babba, kuma Allah ba zai barka ba. Tun a gidan duniya zaka ga sakayya, tun a gidan duniya zaka ga sakayya. Ka guji cin dukiyar marayu. Ni dai na nesanta kaina da cin hakkin da ba ma nawa ba. Ba zan ma gauraya dukiyar haramun da dukiyata ba. Sannan uwa uba in ɗauki dukiyar maraya na ci, to me riba ta? Ina zan ci? Me na nema na rasa? Ubangiji subhanahu ta'ala ya bani lafiya, kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ya yi ne dan ni nemi halali na, kuma kai ma ka nemi halalinka. Amma me aka yi dukiyar marayu ma? Dukiyar maraya ka ci, ka sa ta a cikin dukiyarka, to ka ce ka ci me? Ka ce ka ci me? To billahi allazi la ilaha illa huwa, mu nesanta kanmu da cin dukiyar marayu, domin haramun ci. Idan kunne ya ji, na ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira.